Jama'a masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ke zuwa muku daga nan Attabir TV, inda muke kasancewa tare da Malam Ali Yakubu Abubakar Gobira domin an samu na dukkanin tambayan da muke ɗauke da su. Malam, mu ne maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka ka dai.
Malam, tambaya ta farko ke cewa, assalamu alaikum malam, suna na Kasim Anas, ni ɗan kasuwa ne. Na yi mafarkin ina karatun Suratul Naml, menene fassarar wannan mafarkin? Malam, ka ji wannan tambayar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikas salam.
A shi mafalkin karatun Suratul Namli yana da huskoki kuma yana da bambanci ga waɗanda suka yi.
Na'am.
Misali, in wanda ya gadi sarauta ne mafalki yana karatun Suratul Namli, to in Allah ya so zai samu sarauta.
Na'am.
Idan kuma wanda yake ɗan siyasa ne, waɗanda suke biɗar wasu mukamai na haka na gwamnati, ko kuma wani wanda ma'aikaci ne kuma yana biɗar wani mukami na gwamnati, to ya nuna cewa lalle wannan mutum insha Allahu zai samu wannan mukamin.
Na'am.
Idan ko ba wannan ba ne, to idan mutum mafalki yana karatun Suratul Naml, yana nuna cewa mutumin ne yana da wata addu'a da yake yi, yana roƙon Allah game da wata buƙata, kuma wannan addu'a Allah zai amshe ta, buƙatar shi za ta biya.
To madalla. Malam, ta tambaya ta gaba ke cewa, salam malam, barka da himma. Sunana Mariya Iliyasu daga jihar Zamfara. Ina da aure kuma ina kasuwanci. Na yi mafarkin na tara tutun tumaki a cikin ɗakina mai yawa. Don Allah a fassara min. Malam, ka ji tambayar wannan boyar Allah.
Ta ce 'yar kasuwa ta ko?
Eh, 'yar kasuwa ce.
Tana kasuwanci. To shi mafalkin tara tutun dabbobi, misali tumaki ko awaki, samun kuɗi ne. Kuɗi ne shi tutun tumaki ko na awaki yana nuna kuɗi ne. Don haka fassarar mafalkinta ya nuna ga harkar kasuwancinta za ta samu riba mai yawa kuma za ta samu alheri ga harkar kasuwancin sosai.
Na'am. To madalla. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam alaikum malam, sunana Khadija, bani da aure, na yi mafarkin na ɗaura lalle ga hannayena da kuma ƙafafuwana. Menene fassarar wannan mafarkin?
To shi mafalkin ɗaura lalle yana nuna farin ciki ne ga wadda ita kuma ba ta da aure, ta mafalkin ta ɗaura lalle yana nufin cewa insha Allahu za ta samu miji kuma za ta yi aure.
To madalla. Malam, saƙo na gaba ke cewa, salam alaikum, sunana Malam, na yi mafarkin ina karanta la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Malam, ka ji wannan tambayar.
To mafalkin karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin shi ma sai an lura da waɗanda na yi.
Na'am.
Idan mutum yana cikin wata damuwa sosai, to wannan mafalkin nashi yana nuna cewa Allah zai hishe shi daga wannan damuwar da yake ciki, domin Annabi Yunus alaihi salam lokacin da ya shiga damuwa yana cikin cikin kihi, ita addu'ar da ya karanta kuma Ubangiji ya tsarshe shi daga wannan damuwar. To kuma idan babu wata damuwa ko mutum ya mafalki yana karatun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya nuna cewa wannan mutum yana addu'a ga wata buƙata, Allah zai biya mishi buƙata. Domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a addu'ar da Yunus alaihi salam ya karanta babu wani mutum da zai karanta ta face sai Allah ya biya mai buƙata. In ka yi addu'a da ita ka roki Allah, to Allah zai amsa. Don haka wanda ya mafalki yana karatun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yana addu'a kan wani abu, to ya nuna cewa lalle Allah ya karɓi addu'ar da shike yi.
Na'am. Na'am. To madalla. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum, sunana Aliyu Muhammad, ɗan kasuwa ne ni, na yi mafarki ina kokuwa da zaki sai na falka. Dan Allah menene fassarar mafarkin? Malam, ka ji tambayar Malam Aliyu.
To ɗan kasuwa ne, yanzu da a ce mai mulki ne mafalki yana kokowa da zaki, shi ko wata jayayya ta zai da wani basarake ko wani babban mai mulki.
Na'am.
Shi ko ɗan kasuwa idan ya mafalki yana kokowa da zaki, shi ya nuna cewa masassara ce zai yi, irin wagga masassarar da aka saba da ita.
Na'am.
Domin shi zaki cikin abubuwan rashin lahiyoyin da yake da su ya nuna cewa yana da rashin lahiya da ka damu ne sosai, ita ce masassara. Don haka in kai mafalkin kana kokowa da shi, in dai ba basarake kake ba, to ya nuna cewa masassara ce za ka yi.
Na'am. Na'am. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam, sunana Abdulrahman Sa'idu, ma'aikaci ne, na yi mafarkin na yi alwala amma bai sallah ba sai na farka. Malam, ka ji wannan tambayar.
To.
To shi yin mafalkin ya alwala biyan buƙata ne.
Na'am.
In kuma kai mafalkin kayi alwala kayi sallah, wata buƙata ce kake roƙo, Allah zai biya ma, kuma daga baya ka to ka gode ma Allah kan biya ma ɗin da yi.
Na'am.
Amma in alwalar ɗaya an ka yi, to ya nuna cewa buƙatar da mutum ka biɗa za ta biya, Allah ya yarda.
Na'am. To madalla, masu kallo dai kuna kasancewa da shirin fassarar mafarki a musulunci ne daga nan At-Ta'abir TV. Da fatar kuma ana biye kuma ana mai da hankali ana faɗakanci da bayanin da malam yake yi. Za ku iya turo muna saƙon karta kwana ta lambar waya 08038498642. Da fatar kuma za a kyautata rubutu domin mu samu damar karanto saƙonnin naku kamar yadda kuka aiko muna. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam, sunana Abdullahi daga Dala, Kano, ni ɗan kasuwa ne, na yi mafarkin an bani guba na sha, duk jikina ya kumbura. Menene fassarar wannan mafarkin? Na gode. Malam, ka ji tambayar ta fito daga Dala.
Ya ce shi ɗan kasuwa ne.
Na'am.
To shi mafalkin mutum ya sha guba, ita dai guba wajen malaman fassara mafalki tana nuna dukiya ce.
Na'am.
Samun kuɗi ne masu yawa. To idan mutum ya mafalkin gashi ya sha guba a hatta kumbura mishi da jiki, musamman ɗan kasuwa, ya nuna cewa zai samu wata riba mai yawa cikin harkar kasuwanci ne, Allah ya yarda.
Na'am. Malam, saƙo na gaba ke cewa, salam, Allah gafarta malam, na yi mafarkin duk haƙurana sun faɗi, don Allah a fassara min wannan mafarkin.
To shi faɗuwa haƙura duka gaba ɗaya yana nuna tsawon rai mutum zai yi.
Na'am.
Domin kawai yana nuna duk wanda a tsara ne sai ya rasu ya bashi. Kamar wadda su malaman ta'abir ru'ya suka tabbatas.
Na'am. Malam, saƙo na gaba ke cewa, salam, menene fassarar mafarkin mutum ya faɗa rijiya? Malam, ka ji wannan tambayar.
To shi mafarkin faɗawa rijiya yana nuna cewa wannan mutum za a ƙulla mishi sharri ne, wasu za su ƙulla mishi makirci.
Na'am.
Idan ya ga ya fito daga baya Allah zai taimake shi. Haka dai su malaman ta'abir ru'ya suka ce wani lokaci idan mutum ya faɗa rijiyar ya ga ya fito, ya nuna za a ƙulla mai sharri, zai fita ne. Kuma wani lokaci ita rijiya tana da ma'anar mace, wani lokaci rijiya tana da ma'anar malami, sai dai ya danganta ga wada shi mai mafalkin ya gani.
Na'am.
Shi wannan mafalkin shi ya nuna cewa za a ƙulla mishi sharri ne.
Na'am. Malam, saƙo na gaba ke cewa, salam, sunana Hafsa daga Zaria, jihar Kaduna. Na yi mafarkin na hau zaki yana tafiya da ni. Menene fassarar wannan mafarkin nawa?
To wannan mafarki yana nuna cewa ita Hafsa za ta auri wani mai mulki ko wani basarake.
Na'am.
Domin su malaman ta'abir ru'ya sun ce zaki wani basarake ne ko wani babban mai mulki. To shi ko hawa ne ga mace aure ne ne. Idan namiji ne mafarkin ya hau zaki yana taya bisa gare shi, shi kuma Allah zai hore mai wani mai mulki sai wanda ya yi da shi.
Na'am.
Don haka malama Hafsa mafarkinta yana nuna cewa insha Allahu za ta auri wani babban mutum, wani wanda yake da babban mukami ko wani basarake.
To madalla, Allah ya sa a dace. Malam, saƙo na gaba kuma na ƙarshe da za mu naɗe tabarmar shirin da shi, saƙo ne da ke cewa, salam, sunana Aminu daga Kaoji, Kebbi State. Na yi mafarkin hannuna na dama ya yi tsawo, ya fi ɗayan tsawo. Don Allah mi wannan mafarkin yake nufi? Na gode, ku tashi lafiya. Malam, ka ji wannan tambayar daga Kaoji.
To wannan mafalkin nashi yana nuna cewa yana da alheri sosai ga wanda ya mafalkin hannun shi na dama ya hi na hagun tsawo. Domin akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matan shi yana cewa asra'u kunna luhuqan bi atwalu kunna yadan. Yace wadda za ta bi na bayan wafati na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin ku ita ce wadda ta hi tsawon hannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana nuhin tsawon hannu na haƙiƙa na zahiri ba. A'a, yana nuna alheri. Don haka sai su malaman ta'abir ru'ya sai suka ce idan mutum ya mafarki hannu ne ya yi tsawo sosai, ya nuna mutumin nan zai yi alheri. Kamar wadda shi wancan hadisin abin da an ma'ana hadisin yake nufi.
Na'am. To madalla, masu kallo, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin fassarar mafarki a musulunci. Da fatar an ilmantu kuma ana biye da dukkanin bayanin da malam yake yi. Kuma za ku iya turo mana saƙon karta kwana na mai son a fassara mishi mafarki akan lambar waya 08038498642, wato 08038498642. Da fatar kuma za a yi rubutu mai ma'ana kuma a turo tambaya mai ma'ana.
Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da kake samun damar kasancewa da mu a cikin shirin.
To madalla, ni ma ina
A madadin malamin da na kasance da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, ni Abubakar Almustapha da na jagoranci shirin nake cewa a danna muna subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwar dukkanin shirarwan da muke ɗaurawa a wannan tashar mai tarin albarka, wato At-Ta'bir TV. Mun bar ku lafiya.